أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ونبيه ورسوله سيدنا مولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه والتابعين لمنهاج إلى الدين حق قدرهم دار العزيز. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. Zan fara da na askari, ina za a tashi? To, bismillahir rahmanir rahim. Ana kirdadan ‘ya'yan dabino. ‘Ya'yan dabino ana kirdadansu kafin su ƙarasa nuna don a san me zai wajaba a cikinsu. Manufa daga kirdadan ‘ya'yan dabinon nan kafin su ƙarasa nuna, saboda so da yawa yakan zamo masu noman suna cikin buƙata. Tayu kafin a ce an sauke dabinan ana ɗiba ana ce, musamman wasu ƙasashen kamar ƙasashen Larabawa da yawa, wanda musamman a da dabinan nan shine abincinsu ko shine mafi yawan abincinsu. To shi yasa su da yawa yakan zamo sadda dabinan ma zai fara nuna ana cikin buƙata, shi yasa za a ringa zuwa ana ɗebowa a hankali a hankali ana ci. To shi yasa aka ce a fara kirdado don a gano yawansa zai kai nawa, yanda duk abin da aka ci dai kafin a ce an sauke shi gaba ɗaya za a iya ganowa, za a iya cewa ai da sanda aka kirdadan zai kai kaza, yanzu gashi saboda an ci an ci an ci bai ƙarasa haka ba, kaga sai a san me za a fitar, kada ya zamo an taɓa haƙƙin talakawa, kai ya zamo an taɓa haƙƙin talakawa. Walkaramu, haka na ana kirdadan inabi, shi ma ana kirdadansa a ga zai kai nawa. Ana kirdadansu biza azhaya idan sun fara nuna suka isa a ci, a fara ci, to sai a kirdadansu bilhassili a ga me zai samu jafan idan sun gama tsotsewa, in sun gama tsotsewa sanda ake girbewa ko sanda ake saukarsu. Idan su masu gonar, masu dabinan ko inabin suka ci ko suka sai da shi, sai sun biya, saboda idan a ƙarshe aka ga bai kai yadda aka yi kirdadan ba, to ba za a aiki da yadda yake a ƙarshen ba, za a yi aiki da yadda yake a kirdadan. Da a ce gona ta dabino wanda suke masana gwanaye za su zo su yi kirdado cewa ai gonan nan yadda muka bi za a samu wusuki 20, to sai zamo saboda cin da ake ko taɓawar da ake a ƙarshe sanda aka zo aka girbe bai fi wusuki ko sanda aka sauka dabinan bai fi wusuki 10 ba, za a ce su masu gonar a zakar wusuki 20 za su fitar, saboda sanda aka yi kirdadanta ana ganin zai kai 20 ɗin. In kuma ya zamo a'a ba su taɓa ba, suka bashi bayan an kirdadan ba a taɓa ba ko ɗaya. Haɗa uhu, sai kuskuren shi mai kirdadan ya bayyana, alhali shi ɗinnan masani ne wanda yake gwani. To a nan akwai zantuka biyu, zancen da ya fi rinjaye shi ne za a yi riƙo da abin da ya kirdada, ba za a yi riƙo da abin da ya bayyana a yanzu ba, za a ɗauka yadda ya kirdada cewa ai ya kirdada zai kai kaza, to ko da a yanzu bai kai haka ba sai a ce to haka za a yadda ya kirdadan haka za a fitar. To idan kuma wa in harasa jama'atu, idan ya zamo masu kirdadan ba mutum ɗaya ba ne, a'a suna da dama, sai wannan ya zo ya kirdada ya ce ai zai kai kaza, wannan kuma shi da ya kirdada ya ce a'a zai kai kaza, wannan da ya kirdada ya ce a'a zai kai kaza, sai zamo an samu saɓani tsakaninsu, kamar wannan ya ce ai zai kai wusuki 15, wannan kuma sai ce a'a ai 14 ne, wannan ya ce 13. To a sannan sai a duba a cikin su waye ya fi gwaninta wajen kirdadan, sai a yi aiki da maganarsa, sai a yi aiki da maganar wanda ya fi gwaninta a wajen kirdadan. Idan kuma ya zama a'a duk matsayinsu ɗaya ba wanda yake ya fi wani, Bi hasabi hitilafi, sai a raba abin da yake wajibin gwargwadon saɓaninsu. A nan kenan a ilimi na addini abin da ake kira wato samu matsakaici sai ya shiga a ciki. Wato idan su uku ne suka yi kirdadan, to kowanne sai a ɗauka so 1/3 na anas abin da ya kirdada, a ringa ɗaukan kaso 1/3 na abin da ya kirdada gaba ɗaya sai a haɗa kenan. Shi yasa yanzu misali da a ce wannan zai ce ai wusuki 29 ne, wannan kuma ya ce a'a ai bai fi wusuki 27 ba, wannan kuma ya ce a wusuki ai bai fi 25 ba. To yanzu misali in an haɗa duka 29, 27, 25 ya zamo nawa kenan? Ya zamo 81 ko? To sai a kasa 81 gida uku a ɗauka so ɗaya 27, sai a ɗauka cewa 27 kenan. Shi yasa a nan a addini ma abinda malaman ƙididdiga suke kira mutawassit ya shigo, wato sai a ɗau average ɗin abinda suka kirdada su uku. Idan ya zamo bayan an yi kirdadan sai wani abu ya samu gonan nan, ba a cewa sai shi mai noman ya biya. Yanzu misali idan su masu kirdadan da suka kirdado aka ce ai zai kai wusuƙi 30, to amma sai Allah ya saukar da ƙanƙara ko a'a fari ne suka zo suka cinye, sai ya dawo bai fi wusuƙi 20 ba, to zakkar da ta wajaba a kansa zakkar wusuƙi 20 kacal, ba a ce ya fidda zakkar wusuƙi 30 ba, tamba wannan ja'iha Allah ne ya ƙaddara, ba a ce Allah ya ƙaddara a ce shi mai noman shi zai ɗauka ba. Idan ya zamo bayan da ja'ihar ta sami noman abin da ya rage dai zai kai nisabi, to sai a fidda zakkar daga wannan nisabin. Idan misali sanda aka kirdadan zai kai wusuƙi 8, amma yanzu saboda ja'ihar nan da ta samu sai dawo bai fi wusuƙi 5 ba, to sai a ɗau zakkar wusuƙi 5. Amma in zama saboda ja'ihar gaba ɗaya ma abin da aka noma ya dawo bai fi wusuƙi 4 ba, sai a ce ba zakka a ciki gaba ɗaya. Wanda ya sai da kayan nomansa bayan sun fara nuna, kamar ya sai da dabinan ko inabin bayan ya fara nuna, to sai ya biya zakar. Idan kuma ya zamo ya siyar da kayan noman kuma sai ya kashe kuɗin, ya dawo kuma ba shi da hali, bai da abin da zai biya. Yuttaba'u, yalla za a bi shi a ce shi kenan duk sanda ya samu ana bin sa sai ya biya zakan nan. Koko a wannan halin sai a koma a karɓi zakkar daga hannun wanda ya siya daga gare shi. To shine a nan aka samu zantuttuka guda biyu wanda yake duk suna da shahura a masaba. Kuma a nan dai akwai wani saɓanin, yanzu za a dubi gwargwadon kuɗin sai a ce kenan misali in noman da aka yi da ruwan sama ne, sai a ce to kayan nan tun da baka fita musu da zakka ba ka sai da su, to abin da yake akwai yanda ka siyar sai ka ba da kaso 1 cikin 10 na kuɗin yanda ka siyar. Koko sai a ɗora masa siyo jinsi a ce sai ka siyo ushirin abin da ka noma yanda duk ya kama a kasuwa. Shi yasa an abin ma ya yi tsada matuƙa, kaga kenan tayo shi kuɗin da zai fitar ya siyar ya fi ma abin da zai fitar zakka ɗin sosai, tunda tayo shi sanda ya siyar ɗin abin a ce sa'insa bai fi goma goma ba, amma a yau a kasuwa in kana so ka siya sai ka siya 20 20, to sai a ce masa dole sai ka sa 20 20 ka siyo gwargwadon sa'in da ya wajaba a kanka a wannan kayan da ka siyar, in ya so ka ba almajirai, ba kuɗin za ka kasa 10 ka ba da kaso 1 ba. To shi ma a nan an samu zantuttuka guda biyu wanda duk an ruwaito su daga ma'abuta masaba.
Kamar abin da wato baya ƙarewa, to shi wato a ko kuma dabinan da yake shi baya tsotsewa, lubiya ce, daga lubiyar sai dai ko ya ruɓe amma baya tsotsewa, to shi ma wato aka ce za a fidda zakan ne daga ainihin kuɗinsa, ko za a fitar daga ainihin yadda yake ne, ko kuma a'a wasu kayan noman wanda su ɗibansu ake ta yi ba ƙaƙƙautawa, to yalla shi ma za a ce a fidda zakan ne daga kuɗin koko daga ƙwaya.
Wa ma yuktasaru.
Ko kuma wa ma yu'tasaru, duk abin da ake nannagarsa
Yusaqu habban.
Min zawati zuti, daga abin da yake fidda mai, kamar habbul fujil ko ƙurɗum ko simsim ko zaitun, yusaku za a auna shi, ayyukalu za a auna shi habban a ƙwayarsa, a duba a ga ya kai wusuƙi 5.
Wa yukazu min duni.
Sai a ɗauki zakar amma daga mansa. Idan ƙwaya ta kai wusuƙi 5, to sai a ce za a karɓi zakar ne daga mar in an nan na ga an mai da shi man.
Wala zakata fi shay'in min an-nabati.
Ba zakka a cikin wani abu daga abin da ake nomawa
Gairi ma zakarna.
In ba wannan wanda muka ambata ba. Abu 20 ɗin nan a masabar Malikawa shine kaɗai zakka ke wajaba a kai, saɓanin Abu Hanifa. Abu Hanifa ya ce duk wani abu ma da ake nomawa to za a fidda zakka daga gare shi, kuma shi a wajensa duk ƙanƙanta abin da aka noma za a fidda zakka daga ciki. A yau duban yadda rayuwa ta sauya, to wasu da yawa daga malamai, hatta malaman Malikawa, suna ganin a wani wajen a yi aiki da masabar Abu Hanifa ɗin nan. Saboda me? Misali, a wajen Malikawa kamar rake ba zakka a ciki, kamar auduga ba zakka a ciki. To a yau a duniya akwai masu gonar raken da sai mutum ya noma raken da yake ya kai biliyoyi, wanda kai mai alkama ko mai dabino ka noma na miliyan 1 ma sai ne ga nema ya gagare ka. Ana sa masu noman alkamar ta ciniki, amma ko su la'alla abin da suke samu daga alkamar bai kai abin da gaggan masu gonar rake suke samu ba, saboda raken nan ya yi wata daraja babba, duk da cewa ita ma alkamar ta yi daraja ta wani wajen, wasu ɓawanta hatta ɓintinta a yau akwai abin da ake sarrafawa. Hakanan karanta ana sarrafa shi a abincin dabbobi, ana sarrafa shi a abincin kaji. Amma irin yadda a yau ake sarrafa rake, a ɓawansa kawai akwai abin da ake sarrafawa, tuƙarsa akwai abin da ake sarrafawa, kansa ganyensa wanda ake yankewa ko wanda ake rarragewa akwai abin da ake sarrafawa ake yi, wanda kowanne a ciki ya zama wasu kuɗi na gani na faɗa. Suke ganin to in an dawo masawar Malikawa, wanda ya noman rake na biliyoyi a ce ba zakka a kansa, sai wanda ya noma ‘ya alkama wadda la'alla ma bata isa abincin gidansa ba a ce shine zai fidda zakka. Anya an dubi ko dalilin faralta zakkar, an dubi da cewa to hazu min fuqara'ihim aganiya'ihim wa turaddu ala fuqara'ihim? An koma kawai sai dai a karɓa daga manoman alkama, ya zama ana karɓa da wanda suke sun yi kama da almajiran a ba ga almajiran, amma gaggan masu kuɗi su sai su yi noman ya zama ba su ba da kome ba, tunda an ce a'a zakat tana wajaba ne a cikin wannan sanfe 20, rake ko bai cikin abin da zakka ke wajaba a ciki, ko auduga, alhali ana noma auduga ta biliyoyi, sai ka samu mutum gonarsa shi kadai auduga da yake nomawa ta kai wani matsayi mai yawa, abu ne wanda ake sarrafawa. Ita ma auduga ana amfani da ɓangarori nata, yanzu hammai ake yi da anguriya, ko akwai man anguriya da sauransu, ba kusa abu ba da yawa nata ana abincin dabbobi, ana abincin kaji da shi. To shi yasa suke ganin a nan inda za a dubi maslaha ko hikima a cikin faralta zakar, sai fa an aro masabar Abu Hanifa, tunda dai an ce in dai aka yi riko da masabar wani daga cikin masabobin nan guda huɗu, ai an yi daidai, a fita daga gare su ne aka ce ba daidai ba ko?
Fawajibun taqalidu habrin minhumu kaza haka alqawmu bi lafzin yufhamu wa ja'izun taqalidu ghairi al-arba'a fi ghairi ifta'in wa fi hadha sa'a. Yanda mai jawharatu tauhid ya faɗa da yanda kuma wani ya riskar masa. Yau shi mai jawharatu tauhid ya faɗa cewa wa malikun wasairul a'imma kaza Abul Qasim hudatul umma fawajibun taqalidu hibrin minhum kaza hakal qawmu bi lafzin yufhamu, cewa dole ai taqalidin ɗaya daga cikin malaman nan guda huɗu. Aka ce wajaizun taqalidu ghairil arba'a fi ghairi ibta'in, amma ba wajen ba da fatuwa ba a iya taqalidi da wani masabobin nan huɗu, amma in dai fatuwa ce za a bayar to aka ce ka a fita daga masabobin nan huɗu. To tun da wannan kaulin na cewa kome ma da aka noma akwai zakka a cikinsa yana cikin masabobin nan huɗu, tunda akan haka Abu Hanifa yake, shi yasa ashe dan an yi takalidi da su a nan ba laifi ba ne, ba an fita ba ne daga ijma'in malaman da suka gabata. Allah ya gane da mu, Allah ya ba mu fahimta. To alhamdulillah, sai mu tashi fasulun sadaqatul fitri.
Akaramakallah, kamar a yanzu da ya zamto akwai masu noma wasu abubuwa wanda a shari'ance mutum ya amfani da su haramun ne, kamar irin abin da ya shafi wani abu a wiwi. Za ka samu musulmi wani yana noman ta ta kai ta kuɗaɗe masu yawa.
A'a, wannan ai gaba ɗaya aikata haramun, a ce a fidda zakka daga haramun abu ne wanda yake haramun, wannan gaba ɗaya ma ai bai taso ba, tunda asali ma haramun ne. To ya ba da zakkar, ya ba da zakkar me, ya ba da kuɗin haram zakka ko ai kaga daman wannan ma bata taso ba yawwa tun farko. To na ya?
Kasancewar ita kasancewar ita wasu kawai mai suke yi da ita na irin gashi da sauransu, wasu kuma su yi amfani da ita ta wani ɓangaren.
A'a, ai duk abin da yake aka ce haramun ne ai amfani da shi, ai duk wani abu da za a yi da shi ba daidai ba ne. Ga shi a hadisai daban-daban an ce ana ɗaukan kitsen mushe don a fenti da shi don gyara jirage masu yawo a ruwa a da, amma manzo Allah ya ce samsan ka ai haka, ka ai haka. To ai kaga wannan kana kana kenan. Yawwa, adan duk da za a yi wanda shari'a ta yarda da shi a cikin abin da yake halal akwai wadatarwa. Yawwa, noman a huce inda shari'a ta izini shi yake sa har a ce sai an ɗauko wani abu da shari'a ba ta izini a ciki ba. To akan menene ta?
Kamar masara, mazhabar Imam Malik ba a zakka.
A'a, masara ai tana cikin abin da ake wa zakka. Ita masara wannan tana cikin abin da ake wa zakka dama, ko a masabar Imam Malik ɗin. Yawwa, tafiyar su ɗaya ita da dawa, ana fassara zuratu da dawa, ana fassarawa da masara, shi yasa ashe masara tana cikin abin da ake masa zakka. To alhamdulillah, sai mai sallah ko? Alhamdulillah, Allah ya ba mu ruwa, Allah ya amfane mu da ruwan, Allah ya inganta mana damuna, Allah ya kiyaye mu kuma a cikin ruwan.